Da za su samu kwanciyar hankali suna nema sun rasa. In kyau kike ji, akwai wacce ta fi ki kyau tana titi ta gagara ruwa. In matsayi ne, in yar wance ne, yar wane ne, akwai wacce ta fi ki matsayi tana nan a titi ta yi kwantai. In ilimi ne, an yi bokon, an yi turancin, an yi mai, ana ƙasa. Har mahaddata Alƙur'ani, ustazanmu 'yan mata suna nan, ga hadda, ga ƙira'a, ga hijabi, ga niƙabi, ga tsoron Allah, ga azumin Litinin, Alhamis, ga takawa, amma ba miji. Ko kuma Allah ya zo ya jarrabe ki, duk wanda zai zo neman ki mutumin banza ne, sai ya nemi ya lalata ki. Ku tambayi da yawa daga cikin mata za su gaya muku. Mutum bini bini da mutuncinsa zaki ga ya zo neman ki, amma da ya samu dama nema yake ya lalata ki, ya tsallaka ya gudu. Yanzu wannan bai ishe ku jarrabawa ba? Ku yi haƙuri ku gyara. Manzo Allah ya ce ita ce matar da wato war'ahu ala zaujin kenan, mai kulawa da miji. To in za ku yi aure, ku maza ku nemi irin wannan mata, haka kuma mata ku nemi irin wannan miji mai kulawa. Sannan amana, lalle ne a cikin auratayya akwai amana. Idan ba amana, to ya za a zauna lafiya? Duk auren da babu amana a ciki, to wallahi bai je ko ina ba, kuma ko ya je wahala ne, dukan dukan duka ne kawai. Akwai abin tausayi ka auri macen da bata da amana. Akwai abin tausayi ki faɗa hannun mijin da bai da amana. Macen da bata da amana bata da daɗin zama, za ta maka illa, za ta yi wa 'ya'yanka illa, za ta yi wa ƙabilarka illa, za ta yi wa zuri'arka illa, kuma ba za ku haɗu da ita aljanna ba, saboda kha'ina ce. An yi mata marasa amana masu ha'inci, sun auri annabawa amma suna da ha'inci. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. Ki je ki tambaya a tarihi, wace ce matar Nuhu alaihi salam, wace ce matar Lut alaihi salam. Da Allah ya zo bayani a cikin aya, ku duba, Allah ya ce daraballahu masalan lilladina kafaru, misali ga kafirai. Abun mamaki sai ce matar Lutu, ya ce kuma matar me? Matar Nuh, Nuhu da Lut. Kanata tata abdaini min ibadina salihain fa khanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Waɗannan mata guda biyu suna ƙarƙashin bayin musalihai. A'a, ashe zai iya yiwa a samu mutumin kirki, shi ɗin na ƙwarai ne, amma Allah ya jarabe shi da mata mai ha'inci. Dan Allah cewa ya fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajen. Yanzu hajiya, kin yadda a saki cikin mata masu ha'intar aure? Binta, kin yadda baki aure ba ki shiga cikin layin fa khanatahuma? Dudu, kin fahimci haka? To ki nutsu. Amma abun mamaki, suna ƙarƙashin annabawa, manya-manyan annabawa, ba su samu alfarmar mijin ba. Falam yughniya anhuma min Allah shay'a. Annabi Nuhu bai kare matarsa daga azabar Allah ba. Annabi Lutu bai kare matarsa daga azabar Allah ba. Allah ya ce wa qila adkhulan nar ma'a dakhilin. Ku shiga wuta. Yau ga matar annabi za ta shiga wuta. Ki bi a hankali. Wallahi ki bi a hankali. Da haka addinin mijinki zaki mamaki, ki ga mijinki aljanna an haɗa shi da matan hurul in ka amsalin lu'lu'il maknun, ke kuma kina wuta. Allah kiyaye. Saboda ha'inci. Zan yi bayani akan ha'incin aure a taƙaice. Fa khanatahuma, Allah ya ce ba su wadatar da su da komai ba. Allah ya ce ku shiga wuta. Kina jin Allah ya ce matar annabi ta shiga wuta, ke sai a daga kafa wajen shigar da ke wuta. Ku zama masu amana. Menene kishiyar amana? Khiyana. Amana, amana. Kishiyar amana khiyana. Ashe khiyana zaujiyya, ha'inci a cikin zamantakewar aure yakan iya jefa mace wutar jahannama. Ba ruwan Allah da babban gidanki fa, ba ruwan Allah da motocin da kike hawa fa, ba ruwan Allah da mazajen mijin da kika aura fa. Me Allah ya damu da shi? Zuciya, zuciya.
Hali. Na yadda kuna cikin damuwa, na yadda ana cutar da ku, na yadda mata ana matsanta muku, na yadda ana tauye muku haƙƙi. Dukanmu nan muna da 'ya'ya mata, kuma muna jin bala'in da ake wa 'ya'ya mata a cikin gidajen aure. Amma yi ƙoƙari ki kuɓutar da kanki, ke karki zama ha'ina. Allah ya ce ki shiga wuta saboda ha'inci. To yau daga cikin rashin amana da mata suke yi shine hatta wajibin auren ba sa kulawa da shi. Yanzu ke an aure ki, dan me ya aure ki? Ki tambaya. Zuwa ya turke ki, ya turke ki kawai ki ci cin abinci kamar yadda ake turke rago ko saniya ko bujimi turka. Sai da ke za a yi a kasuwa in kin yi kiba? Yankawa za a yi a ci amore? A'a, kin zo ne ki hidima. Me yasa na faɗi wannan ha'incin? Yau an samu wasu ƙungiyoyi daga Turai da kuma cikin ƙasashenmu sun sayi filaye a gidajen rediyo, suna ɗaukan mata masu zaƙin baki marasa tsoron Allah, suna sa wa shirin suna kala-kala, su shirye-shirye kala-kala. A kowace jiha akwai irin sunan da suke sawa. Mace ce za a zo ana bayani, tana bayani akan 'yancin mata. Kin yadda yau an wulaƙanta ki, an tozarta ki, ya ci amanar ki, ya yi kaza. Ana hana mata su yi wa mazajensu abinci, ana hana mata su yi wa mazajensu hidima, ana hana matan zaman aure. Yau haka kawai za ki zo ki zauna kullum sai ya wanke shaddarsa, ya saka agogo mai tsada, ya hau mota mai tsada, ya tafi ya barki a gida. Ke yar gadi ce. Wallahi wai yau mace, wai mace, wai ana program wai a gidan rediyo a jihohin musulmi, mace take buɗe baki tana gaya ƴan uwanta mata wai ke yar gadi ne da za a barki a gida, ki fita ke ma ki je ki harkokinki. Bai yadda da ke ba zai auro ki? To ina wa karna fi buyutikunna. Kar ki yadda ke yaudar kanki shiga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi na mata. In ya miki ki masa. Namiji ba ɗan goyo ba ne. Namiji baya sanin mutuncin ki sai kin keta shi. Sai wata ta ce ha bari in baki labarin wata, ai wata ƙawata ta burge ni, kullum in ya zo yana mata kaza, wata ran da ta same shi ta masa kaza, ta masa kaza, daga nan sai ya zo yana mata ladabi da biyayya. Wai haka ake koya muku. An hana ku zuwa islamiyya, an hana ku karatu Qur'ani, an hana ku haddace Qur'ani, an hana ku zuwa gurin da za ku ji tarbiyya, amma ana sa muku shirye-shirye a gidajen rediyo, kuma ba ku iya fashi sai ku ko a wayar ku sai kun saurara. Kina kicin kina ciki ji tana yawa, eh wallahi, eh wallahi haka ne. Ta daura, tana fa dafa abinci a kicin, ta daura waya a nan kan dan kunnanta, a wajen dan kunnanta, a wajen dan kwalinta, tana jin sharri. Waɗannan mata kashe muku aure za su yi. Waɗannan mata wakilan Yahudawa ne. Waɗannan mata biyan su ake yi, ana ba su kuɗi ne. Duk wacce ta bari aka ziga ta ta yi wa mijinta gatsali ko rashin hankali ta masa reni ya sallame ta, in kin zo zawarci wannan matan ba za ta taimake ki ba. Ba su da shirin taimakon zawarawa. Duk shirye-shiryen su wallahi ba a magana taimakon zawarawa, ba a magana aurar da 'yan mata. Ki bi mijinki. Ya za a zauna ba za ki hidima ba? Za ki yi mana. Ai ba dole ba ne kaza kaza, dafa abinci ba dole ba ne. Sai su samu wani malami irin gashi gashi nan dai haka dan bakin titi, sai a ce za a yi hira da wani malami. Kai ka ɗauka wani abin kirki ne, ya zo ya ta shirme, bai ma fahimci kansa ba, shi karan kansa nasoshin da ya karanta bai gane su ba, yana goyon bayan Yahudawa, mutumin banza shi ma. Ki je karanta tarihin Nana Asma'u, yar uwan Nana Aisha. Kun ga dai su ne yan gata ko? Matar Zubairu bin al-Awwam. Wallahi dokin mijinta Zubairu, kashin doki inda ake ɗaura doki ita take sharewa ta ɗebe kashin. Nana Asma'u ita take fita daji ta je ta saro harawa wa dokin mijinta. Har annabi ya gamu da ita wata rana niki-niki da uban kaya a kanta, za ta kawo dabbobin mijinta. Annabi ya ce zo ki hau abin hawa, kunya ta hana ta ta zo ta hau. To da ba a hidima, da cuta ce, annabi zai bari a cuciyar wannan na Aisha? Kuma kin san waye mijinta? Dan aljanna ne fa mijinta. Yana cikin sahabban da aka ce yan aljanna ne kafin ma su mutu. Zubair bin al-Awwam, Sa'ad, Sa'id wa ibn Auf wa Talha wa Amir Fihr wa Zubair al-Mumaddahu. Zubairu dan aljanna ne. To yau ga matar dan aljanna tana hidima.
Inda ha'inci ne kamar yadda waɗannan mayaudara mata, maha'inta, 'yancin amana, wakilan Yahudawa, karnukan Turawa, abinda suke muku suke zuga ku a gidanku, da haka ne da Nana Asma'u ba ta yi wannan ba. To ba ita ba, ga Nana Fatima. Nana Fatima, akwai wata ƴa da take gadara da uba sama da Fatima? Kun san waye mijinta? Shi ma mijinta dan aljanna ne, Ali bin Abi Talib. Kun san meye matsayin Fatima? Manzo Allah ce Fatima bad'atun minni wa ana bad'atun minha. Fatima tsoka ne a jikina, ni ma tsoka ne a jikinta. Fatima wanda ya bata mata ya bata mini, wanda ya faranta mata ya faranta mini, inji Annabi. Fatima tana cikin mata 'yan aljanna kuma shugabannin mata a gidan aljanna. Amma Fatima 'yar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai da ta zo hannunta wannan yayi kanta. Yayi me? Kanta. Hajiya kin san kanta? In kika yi surfe ko kika yi nika ko kika yi kaza saboda hidima, hannunki yana yin wata fata fata. Eh? Ko hal. A wannan wani yare ne kenan? A Baburanci. Ok, Baburawa ne ko? To Allah ya sa albarka. Idan na ji a wajen wa'azi jiya ana ta yin abin ban gane ba. To ko hal hannunki zai yi wannan kanta. Nana Fatima, Aliyu ya tausaya mata saboda hidima. Yace je ki wajen babanki idan an yi je yaki an samu bayi. Ki je ki ce ya taimaka miki da baiwa da za ta taimake ki. Ta je bata same shi ba. Ta bar sako. Wata ran ta je ta same shi. Yace me ya kawo ki? Tace kaza, aiki yayi yawa a gida. Nika yayi yawa, daka yayi yawa, surfe yayi yawa. Wannan fa number 1 din ce kenan Fatima. Ka taimaka mini. Sai annabi ya ce kina so in nuna miki abin da yafi wannan alheri? Ta ce eh. Da ke da mijinki? Ta ce eh. Ya ce idza awaitukuma ila awaituma ila firashikuma. Idan kun zo za ku kwanta ke da mai gidanki, ku rinka subhanallahi 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34, khairul lakuma min khadimi. Shi yafi muku alheri akan mai hidima da zan kawo miki a gida. Je ki ci gaba da aiki, ki bi miji ki samu gidan aljanna. Yaya mu da muke da waɗannan hadisai, muke da waɗannan shari'a, muke da waɗannan karantarwar, za a zo ana ta muku shirye-shirye a gidajen rediyo, ana kashe muku aure. Suna ce muku ku daina bin malaman nan masu tsananin addini, ku daina bin ustazan nan. To in baki bi ustazai ba, kika bi malamai masu addini ba, kiya je ki bi yan tasha, yan waƙa, yan iskan gari, karuwai, mutanen banza. A kira ta taro Lagos, an kira su Abuja, sun je an kama musu hotel, an hada su da maza da mata. Wata ran an gayyace su Ingila ko an je America a koya musu ku nemar wa mata yanci. Wallahi faɗa suke da addini. Ba wannan ba, daga ƙarshe har tashoshi yanzu ake buɗewa, tasha ta kallo, a yi da Hausa, a yi da yarenku, ana kawo fima-fimai da shirye-shirye tunda Allah ya jarabe ku da kallo. Sai a yi ta kawo muku fima-fimai, ana nuna muku ki nemi yancinki, ki kaza. Ha, yau akwai addinin da ya kula da yancinki irin addinin musulunci? Har kuɗi kitso cewa aka yi a baki. Ki zauna a gida daga safiya 247 a kawo miki ki ci ki sha. Askinuhunna min haythu sakantum min wujudikum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna. Allah ce kar a cutar da ku, kada a kuntata muku. Wa in kunna ulati hamlin, har mai ciki aka ce a kula da ita. In an zo sake ki a kula da ki, kar a miki sakin wulakanci. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Qur'ani ya ce a riƙe ki wato da hanya sananniya a shari'a, kyautata miki. In za a sake ki, a sake ki da kyautatawa. Akwai wani baturen banza da ya ce a miki wannan, wanda suke sa ku gadin karnuka, suke gina shago su sa ku talla, kina talla da kwalliyarki da adanki, kina tsufa a cire ki. Ana talla da ke a gidan talabishin saboda kyanki da halittarki, da kin tsufa sai a ce kin yi ritaya. Allah ya ce a kyautata muku. Ko sakin mace ko mutum zai yi, in mutum mai hali ne zai saki mace, sai ya sake ta kuma ya haɗa ta da mota, ya sake ta ya haɗa ta da babban gida, ya sake ta ya ba ta jarin miliyan kaza. Babu addinin da ya ce ai wannan ba addinin musulunci ba.
A kula da ke, a baki abinci, a baki abin sha. Manzo Allah da kansa yake nemo wa matansa abin da za su ci. Har bashi ya ci, har annabi ya bar duniya da bashin kwano 30 a kansa wanda ya ciyar da iyalinsa a wurin Bayahuda ya karɓi wannan jingina yi. Addinin musulunci baya kula da mata. Ya za a zo a rena mana hankali? Ku daina ruɗuwa, ku daina yaudaruwa. Da ku riƙe amanar aure, wallahi addini bai cutar da ku ba. Wallahi musulunci shine gatan ku. Duk matar da ta kuskura ta ƙibta bi shari'a, ta bi zamani, za ki zo ga sunan tsofaffin karuwar suna nan ai sun rasa yadda za su yi. Ta gama shan taba ta ƙi auruwa, ta gama shedanci ta ƙi auruwa, in fim ɗin mai ma za ta shiga ta tsufa yanzu ba ta da abin da za a kalle ta sai a sallame ta. Duk abin da za su yi da ke wallahi za ki ci moriyar kallon ki ne kawai, saboda yanzu kina ana kallon duk ba ga sunan ba. Ku ba su lokaci. Duk wannan matan da suke fitowa suna gatsali, suna nuna shakiyanci, ta fidda gashi, tana wata shedaniyar yarinya, tana nan tana zagin musulunci, tana zagin shari'a, amma wai mata suna ta binta, su ne followers ɗinta miliyan kaza. Ba sa bin malaman addini a fejikansu, amma suna bin wannan matar banza. Wai ita mai nema muku yanci. Ku tambaye ta ina mijinta, tana cewa ta yi da na sani da ta yi aure, ridda fa ta yi, musuluncin fa ta bari, tana can turawa suna ba ta kuɗi. Ba gidajiya, dan kin ga tana magana da yarenki, ta fito da gashi da kwalliya, ta ƙara soso a ƙirjinta, ta yi me, ta nuna tana jin daɗi, ta nuna muku cewa ku zaman auren da kuke zaman wahala ne. Wallahi wannan abun yana mana ciwo ƙwarai da gaske. Haka wajibi ne mu gaya muku. Kun ga kafafen watsa yaɗa labaran nan, kun ga na kallon nan, kun ga na saurara, ba kowane shiri zaki je a gidan rediyo ba. Ki rinka tambayan malamai. Sannan kuma ba kowane abu zaki rinka kallo ba. Kuma ba duk abin da aka turo miki a waya shine abu mai kyau ba. Akwai ma'aikatan su sun same ku irin ku irin ku da masu rauni a cikin ku, sun ba su su ci kuɗi, su more, su lalata muku rayuwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi magana akan muhimmancin wato samun kafa'a a cikin aure. Na farko mutum zai aure ya aure budurwa, ko kuma idan ita ma yarinya za ta aura ta auri mara aure. Ba ta da laifi in ta ce sai mara aure za ta aura, tana da zaɓi, ma'ana tana da choice. Ina fatan kina fahimta. Kamar yadda namiji yana ga dama ya auri bazawara ko ya auri budurwa ko, to ita ma mace tana da ra'ayin ta auri bazawari ko ta auri mara aure. To amma abin da ake so a kula da addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ɗin nan, falfar bi zati dini taribat yadak. Abu na ƙarshe da zan tsaya saboda ga ƴan uwa malamai sun zo, kan na cinye lokacin kuma na sa akwai tambayoyi. Insha Allah shine wasu wasiyoyi da zan yi muku ku iyayena mata kamar haka. Na farko, mata ku yi karatu, ku shiga makaranta, ku yi ilimi. Duk matar da take so ta samu yanci a gidanta, to ku yi ilimi. Ku yi ilimi. Kar ki yadda mijinki yana zagin ki yana cewa jahilar banza. An daina wannan yayin. Sai dai in zai zage ki ce malamar banza, in mara kunya ne. Duk mace mai ilimi ko yaya mai gidanta sai ya kimanta ta. Ilimin nan kuma ku yi na addini da na zamani. Ku kula, kar ki tozartar da kanki. Kar ki zo ki rayuwar da ko message aka turo miki a waya ba za ki iya karantawa ba. Mai gidanki yayi tafiya bai da lafiya ya turo da sako, ba za ki iya karantawa ba. Kar ki yi wannan. Ku yi ilimi. Me yasa na ce ku yi ilimi? Nana Aisha mai ilimi ce. Kuma ilimin Nana Aisha ba ilimin addinin musulunci ne kaɗai ba. Har ilimin zamani tana da shi. Tana da ilimin likitanci. Ta san tarihin Larabawa. Urwa ibn Zubair ɗan gidan Asma ya ce Aisha, ya umma, in an zo hadisi ki ta bayarwa, in an zo tafsiri ki ta bayarwa, idan an zo maganar harkar magunguna da cututtuka da maganinsu sai ki ta bayarwa. Ya ce ya aka kika zama malama akan wannan harkar, ba shine medicine din ba? Ta ce tsabar zama gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama da haddace magungunan da yake bayarwa. Nana Aisha har ta bar duniya ke ɗakinta da gidanta akan zo a yi mata fatawa akan ciwo, ta ba da maganin ciwo wanda ta sani. Kin karatu waƙoƙin Larabawa, waƙoƙi na Larabawa gwana ce a ciki. Ayyamul Arabi gwana ce a ciki. Kai, Nana Aisha fa Imamu Zarkashi har littafi yayi, Al-Ijaba sunan littafi, Fi iradi mastar rakatu Aisha ana sahaba ko ana sahaba ana sahaba. Ya kawo wasu fatawoyi, manya-manyan sahabbai sun yi fatawa, sai na Aisha ce Allah ya ji kanwa ne, ba haka ba ne, daidai din shine kaza. In ba ta karatu ba za ta iya gyara. Gaba ɗaya littafin gyararraki ne da Nana Aisha ta yi wa manyan sahabbai malamai, ta yi musu gyara. Ke idan baki fahimta ba, kin san gidan Nana Aisha bayan Annabi ya bar duniya jami'a ya zama. Me jami'a? University, gidan ilimi da ɗaukan karatu. Ke fa, ke baki iya tuwo ba, ke baki iya kwalliya ba, ke baki iya Qur'ani ba, baki iya hadisi ba, boko ma babu, dinkim kitibar zaki wahala. Kuma karki yadda ki bar yarki ta rayu akan jahilci. Ku tura 'ya'yanku makaranta. Alhamdulillah kuna da islamiyu a garin Biu, kuna da makarantu, ku sa su yi boko mai tsafta da ake kula da mutuncin 'ya'yan musulmi. Musulmi ku buɗe makarantun boko naku, ku ɗauki malamai masu imani, masu tsoron Allah, masu ilimin bokon, su koyar da 'ya'yanku tarbiyya islamiyya kuma su yi musu bokon. Sannan kuma daman karatun addini ba sai na miki magana ba. Abu na biyu, don Allah ku daina kazanta a gida, don Allah ku zama masu tsafta. Malamai sun yi magana suka ce duk duniya Allah ya halicci halitta, duk wata halitta mai daraja tana son tsafta. Duk halittar da ba ta son tsafta to kaskantacciya ne dama. Irin su ungulu mai cin kashi, mai cin mushi, alade mai cin mushe, mai cin kaza, khinzir. Allah ya misalta khinzir mummunan misali ne. Yanzu hajiya daidai ne ki rinka zama da tarin gashin ki, kina kusa da mijinki, kuna hira, kina kap kap, kina dukan kanki wai kwarkwata ta dame ki. Nace ni yanzu ba a daina kwarkwata ba har yanzu, ai an manta da kwarkwata kam. Amma har yanzu akwai masu kwarkwata, masu kuɗin cizo, masu waye, masu waye, masu waye. Zai fita zai ce ga 200 na, in kike da na dawo baki kitso wallahi sai na ci mutuncin ki. Ke kika jawo kanki, gyara kanki, gyara jikinki, yi kwalliya, shafa turare, kula da jikinki. Kunshin nan yau kun kaura cewa ƙunshi, ƙunshi ado ne ga mata, kwalliya ne ga mata. Ko babu kuɗi in aka yi kunshin nan musamman na zamani aka ɗan yi mai ado. Kitso, namiji yana jin daɗi in ya ga mace ta yi kitso ko ta gyara gashi. Ba ku yi. Waya ta cinye muku lokaci, ba tsafta a kicin, ba tsafta a toilet, ba tsafta. Wai yanzu har rikici mata suke da mazansu akan miji ya zo na yanzu har yanzu baki wanke mun toilet ɗina ba ko, to wallahi tallahi na dawo baki wanke ba ki. Dan Allah kai haƙuri, abubuwa sun yawa. Toilet ɗin mijinta ba ta iya wankewa. Da yawa yau akwai mazan da ba sa haɗa toilet ɗaya da matarsu. Yace na haƙura, karki yadda ki sake shiga mun banɗaki kaza ma kurin. Haka za ta je tana bin layi da ita da 'ya'yanta. Mijinta bai yadda ta shiga toilet ɗinsa ba saboda kazama ce. Ga sakaci da rashin kula da miji, musamman wanda Allah ya musu arziki. Muna goyon baya a ɗaukar muku masu aiki. Ba cewa ne kar a ɗauki masu aiki ba, gidana ma akwai masu aiki wallahi. Dan muna tausayin mata, muna jin kayin su, amma mace ta sani yana da kyau ita ma ta motsa ko dan samun lafiyar jiki, kada hawan jini ya kashe ki, ki zo ki kiba, ki tubur, ki zo ki haɗu a gidan miji kullum kafa ta zama tana ciwo, ki motsa. Amma yau lalacewa ku ta kai ga wai mace wai sai ta tura yar aiki tana yi wa mijinta shimfiɗa gado. Mai gidanta fa ya kwanta da daddare ya gama birgima, ya bar gajeren wandonsa, ya bar singiletinsa, ya bar safarsa, ya bar kaza. Sai ki ji ana kiran mai aiki, wance je ki gyara gadon baban ummi. Kin yi asara wallahi, baki da kunya. Kamata ya samu tumagiya a zane ki wallahi. Kin tona asirin mijinki. Yar aiki tana ɗauke gajeren wandon mai gida a kan gadonsa. Kin tona wa kanki asiri. Wasu ku ba su da kirki ne fa. Wai shekaran jiya wata ta yi mun fatawa take cewa wallahi tallahi malam ina cikin damuwa da bala'i da masifa. Nace me ya faru? Wallahi malam mijina gajeren wandonsa in ya cire shi wallahi bana iya zama a ɗakin. Ita fa so take ta zagi mijinta ce min shi kazami ne. Ni kuma na malkato ta. Nace to ke ina kina ina kika bari gajeren wandonsa har ya zama daddawar da in an ajiye ta a ɗaki ba za a iya zama ba. Nace ki ba kya ɗauke shi?
Wai shi kadai yake sa. Nace sai ki sayo gajeren wando guda biyar shida, ko aljihunsa in bai siyo ba, ɗauki, ya halatta ki siyo mai gajeren wanduna ki zube masa. Yana tashi da safe in ya zo sai dai ya ga wani wandon a kicin, ba a kicin ba, a toilet. Ku ya haƙuri. Ke da kanki ke barin mijin ke lalace. Na yadda kasamin mutum ne, amma za ki iya mai da shi mai tsafta. Abincin wata baya ciwuwa, kicin ɗin wata baya shigowa, toilet ɗin wata baya shigowa, duka halinku ne. Kuma yana daga cikin matsalolinku shine ƙulla alaƙa da ƙawaye da miji bai yadda ba, da bibiyar gidajen mutane da yawan yawo. Kar wata mace ta yi alaƙa da mijin da, ai matar da mijinta bai aminta da ita ba, don wallahi akwai ƙawar da za ta kashe miki aure. Ku daina yi. Ya zo a cikin kissar magabata na ƙwarai, ina jin Ummu Haram ne in ban manta ba, ko wata ko makamanciyarta da za ta aurar da yarta budurwa, ta yi mata wasiya, ta ce mata kin ga idan aka kai ki gidan mijinki, ranar da aka kai gidan mijinki, kafin ku fara alaka ta sunna da shi, tambaye shi wa kake so na yi alaka da su a makota, wa baka so na yi alaka da su. Kuma duk ƙawayenki ki gaya masa su, wance ya tattambayi halin su, wanda iya da ki je gidan wani, kar ki je gidan wance, wance ba na son alaka da ki. Yanzu wata ƙawar taki mijinta mai neman mata ne, kuma kina zuwa gidanta, kuma ya hana ki, kin je kina ta zagin mijin kin ce ya hana ki zuwa gurin ƴan uwanki. Yanzu wani ƙanin naki neman ki yake, wani yayin naki neman ki yake, to ya hana shi zuwa gidanku ko gidanki, kin juya magana. Ku kula, abubuwan ba su da daɗi. Daga ƙarshe ina wasiya ga maza. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi wasiya cewa mu kula da mata, mu taimaka wa mata, saboda akwai maza a nan gurin kar su tashi suna murna suna jin daɗi sai yau an ragargaje su. Annabi kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kwadaitar da mu taimakon mata da agaza musu. Kar a daki mace, kar ku daki matan ku. Duk da Qur'ani ya ce wadribuhunna, malamai sun yi bayanin wani irin duka ne, darban ghayr mubarrah, duka ba mai karya kashi ba, duka ba mai kumbura fata ba, duka ba mai zubar da jini ba, dukan ƙauna. Akwai duka na ƙauna. Ta maka laifi zaka fita ka ci ka dan ɗauki haka yan rigar ka ce wallahi ka ki sake zan zane ki kaza da nan gurin da wannan rigar, sai ta yi dariya ce to zan gyara insha Allah. Banda ɗaukan bulala, ba uban da zai yadda a ɗauki tsumagiya a zane masa ya, to kai ma kaka zane yar wani. Wata mata ta ce mun, malam wallahi idan na yi wa mijina laifi, wallahi a kafar gadona yake daure ni ya mun shegen duka. Ta ce da na je gida nake gaya babana da mamana, sai suka ce muna da tambayoyi dudu ko wance, akwai matsalar ci? Ta ce a'a. Akwai matsalar sha? Ta ce a'a. Akwai matsalar asibiti? Ta ce a'a. Akwai matsalar wurin zama? Ta ce a'a. Akwai matsalar kaza? Ta ce a'a. Me matsalar su? Ce ya ce duka. Ubanta ya ce uwa ki nace tashi, kukan daɗi ya kawo ki. Ya ce je ki haƙura da dukan ki, za ki mallake gidan nan gaba. Wannan uban bai yi alƙalancin ƙwarai ba, wannan uban bai kyauta ba. Kamata ya ka kira shi ka ce dan me kake dukan yata, ko me ta maka kake dukan ta? Kai yanzu babanka zai dake ka? Kai yanzu zaka aurar da yarka budurwa a je a dake ta? To maza ku daina duka. Akwai masu mari, wani ya zabge ta da mari sai da fuskarta ta kumbura. Wallahi akwai matar da aka kawo miki tsinta mijin karya ta yi, bal ya karya ta. Kun ji na muku rantsuwa ko? Wallahi na san mutumin da aka yi wannan, kuma na san wanda aka yi wannan. Kuma abun mamaki matan malam Bahaushe da iyaye, sai aka ce to sai haƙuri, kamar auren ne sai dai haƙuri, yi haƙuri ki koma. Ta koma tana dingishi da dan itacenta, ya karya ta. Ku daina duka. Manzo Allah yake cewa yanzu ɗayan ku zai zo ya daki mace kuma ya zo ya neme ta da daddare. Duk in ta maka abun duka ko abun fada, yi mata nasiha, an mata gyara ba sallame ta, ta ce je ki gida sai na zo. Shikenan, wannan ya fi duka zafi a wajen su. Ta je ta sha koko tare da ƙanne, ta je ta bi layin banɗaki, a dawo a ganta a gida a ga abinci ya fara yin ƙasa-ƙasa saboda wance ta taho da 'ya'yanta. To lokacin za a ce kin jawo mana bala'i. Abu na ƙarshe kuma, ku yi haƙuri, aure sai da haƙuri. Shine abin da zan rufe da shi. Aure sai an yi haƙuri. Duk ƴar ko ke ƴar waye, da ƴar malami, da ƴar mai kuɗi, da ƴar attajiri, da ƴar ɗan siyasa, da ƴar gata, wallahi idan baki shiga makarantar haƙuri ba kafin ki yi aure, to za ki fito. Kun ga mazan nan na zamani sai haƙuri.
A'a, ni ba da kai nake ba barista. Kai tsiyarka saurin tsarguwa. In kuma so kake yi a tabo ɗaya ɓangaren, to ni ba da kai nake, kai dan gata ne, kai baka da matsala. Akwai masu matsala kan kusa da kai, sai dai Allah ya kiyaye. Amma yau dai za mu daga kafa insha Allah ta'ala. Ku yi haƙuri da yunwa ko talauci ko rashi. Kar ki rinka kwatanta mijinki da mijin wance, dan federal government, wannan dan primary ne yake koyarwa. Ki yi haƙuri da gidan da aka baki. Ki yi haƙuri, wata tana da dogon bene da faluka, aljanu ne ma ke kwana a cikin ɗakunan ke kuma Allah ya jarrabe ki da ke da kishiyarki kuna ciya da ɗan falo ba komai, aljanna yake nema. A gidanku da watakila kina cin mai kyau da safe da rana da daddare, kin aure miji mai ƙaramin ƙarfi. Ki haƙuri. Soyayyar ake so da addinin ake so, watakila arzikin yana ƙarƙashin ƙafarki. In ya daɗe da ke cikin 'ya'yan da za ku haifa, sai Allah ya tausaya muku ya muku arziki. Da yawa akwai 'ya'yan matan da sun ji daɗi sama da daɗin da suke ji a gidan ubansu. Kuma ku iyaye in za ku aurar da 'ya'yanku, ku rinka musu nasiha, ku ce wance ba za ki samu irin abincin da muke samu a nan gidan ba. Wance ba za ki samu irin katifar da ke samu a nan gidan ba. Wance ba za ki samu irin kulawar da ke samu a nan ba, ki je ki haƙuri da mijinki. Ni ma haƙuri ne da tsohuwarki, ko tsohuwar ita ma ta ce haƙuri ne da babanki. Wannan ƙyalƙyalin duniyan ba tabbas ba ne, yana iya kaucewa. Ku yi haƙuri da maza masu faɗa, ku yi haƙuri da maza masu sha'ani marar daɗi, ku yi haƙuri da maza marasa tausayi. Da wata ɗabi'a yau da maza suke da shi na neman mata. Neman mata, wannan kuma wani topic ne mai zaman kansa. Maza na aure suna neman mata. Ana ta kama su a wayoyinsu suna chatting da matan banza. Suna nan bila adadin. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, kuma ku yi haƙuri da abubuwan da na gaggaya muku. Ina fatan Allah ya mana afuwa, Allah ya gyara halinmu, Allah ya sa mu cika da imani. Muna addu'a wannan aure da aka yi a wannan gida na Ali Mustapha Abubakar Imam, Allah Ubangiji ya sa musu albarka da yarinyar da mijinta da uban. Iyayen yarinyar nan, uwarsu da ta rasu, Allah ya ji kanta, mu ma Allah ya ji kanmu. Allah ya daɗa haɗa mu cikin alkhairi. Wannan ya, wannan ya, wannan ya, Allah sa ta gaji ubanta wajen kyautatawa, wajen haƙuri, wajen bin addini. Babanki ɗan gwagwarmaya, duk ƙasar nan kowa ya san babanki. An yi gwagwarmayar addini a garin nan da babanki aka yi. Babanki bai da malamai sai na sunna. Duk wani abu da ya faru a nan garin sai kun ga malaman sunna su zo. Da kai wannan wani green light ne ga mijin da ya auri yarinyar nan, ya san cewa ya auri yarinya yar addini. Shi ma ɗanmu ne, ɗan uwanmu ne, kuma muna masa fatan alkhairi. Wannan makaranta da za a buɗe gobe, Allah Ubangiji ya sa a buɗe a sa'a. Allah ya sa jikokin wannan ƴa da aka yi auren ta jiya su za su zo su ci gaba da kulawa da wannan makaranta bayan Alhaji Musa ya kwanta. Allah ya sa a cikin 'ya'yansa su gaje shi wajen kulawa da addini da kulawa da musulunci. Allah ya sa Alhaji Mustapha ya gina university a garin nan ta addinin musulunci ta zama masa sadaka jariya. Muna muku fatan alkhairi, muna muku addu'a. Wannan ni duk shimfiɗa na yi, akwai malamai ga sunan, akwai ɗan uwa Barista Ishaq, akwai ɗan uwa Malam Yahaya mai mota, ga ɗan uwa Malam Lawan, shi dama abokin bugawan ku ne. Allah Ubangiji ya ba da nasara da sauran malamai na gida. Ni na gama nawa, zan tsaya ne kallo in saurari me za a faɗa. Allah ya albarkace ku. Yau dai wa'azin nawa na ga bai muku daɗi ba, duk na garan ku a ɓaci yake. Amma ku yi haƙuri. Ko kan ku damu, in aka zo za a aurar da wata, akwai kanwan wannan. In za a zo maza zan ragargaza insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Assalamu alaikum. Bismillah, zo ka gabatar da su. Layi za a bi ko? Layi ga dan uwa malam Barista. To.
Faris. Ya ta fama.
Shek za ka ce wa Faris.
Sheikh Faris. To na kusa.
Assalamu alaikum. Okay.